Yab'as nabiyyan, bai taɓa turo annabi bi hadha tauhid, da irin wannan tauhidin na la ilaha illallah, an gane, illa ja'ala lahu a'da. An gane, Allah bai taɓa turo annabi da irin wannan tauhidin face faɗan wa musulmi sai ya sanya masa wanda suke adawa da gaba da lamarinsa fa. Kai maka yi hattara fa, wallahi kana da su mutanen ɓoye da na zahirin gabaki ɗaya ba sa son kana bayani akan wannan lamarin. Don haka ka shirya da kyau, ka tanda makamman kamala. An gane, wannan ita ce sunnar Allah. Allah bai taɓa turo manzo a ƙarƙashin irin wannan tauhidin face fa akwai irin wannan maƙiya suna nan, akwai na ɓoye suna yaƙi da kai, akwai kuma na zahiri. Don haka wallahi ka shirya, zahiri da baɗini duk ka shirya. Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin. An gane, aduwwan shayatin al-insi wal jinn. Dukkanin annabin da muka turo shi da irin wannan ginshikin da irin wannan tauhidin, Allah ce sai da muka sanya masa, sai da muka kaddari, an gane, akwai wanda suke muguwar adawa da shi cikin dangin mutane da dangin aljani. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawl. An gane, ɓangaren su, ma'ana sashen aljannun da na mutanen fa suke tattauna akan lamarinka. An gane, suna kawaita zance, zukhrufal qawl ghurur, suna kawaita zance dan su sa ma mutane min shubha a cikin lamarin kamala. Don haka wallahi ka shirya da kyau, kai maka tande makamanka, ko inda gumurzun ya kama za a yi muƙabala, za a gwabza, kana da makamai. Amma kadda ka yi sakaci malam, idan aka zo a ɗaga ka sama, a yi ƙasa da kai malam, a rusar da al'umma. Dole idan ka kama wannan hanyar, to wallahi ka tande makamai, ma'ana ya kasance kana da ilimi mai faɗi a wannan ɓangaren, duk wanda ya zo kana iya kara da shi kuma ka ga bayan sama. Kakka zamana haka. Wallahi da ka riƙi wannan hanyar, Allah sai ya ƙaddari akwai irin waɗannan mutanen a bayanka. A kullum suna son ma ina ma da kara su ma an futa, ba sa son wannan ababen nan, dan babu abin da yake tonan asiri malam ga waɗannan wanda suka baje koli irin tauhidi. Kai ne baka sani ba Allah.